Ya ku al'ummar musulmi masu imani, ɗakin Ka'aba wani ɗaki ne wanda yake da daɗɗe. Ɗakin Ka'aba wani gini ne wanda yake mafi daraja, mafi matsayi a cikin zukatan musulmin duniya. Ɗakin Ka'aba wani wuri ne na ibada mafi tsarki, mafi tsafta, mafi soyuwa ga musulmin duniya baki ɗaya. Ɗaki ne wanda zukata wato suke samun shauƙi zuwa ga su ziyarce shi. Ɗaki ne wanda yayin da zukatan muminai suka yi ido biyu da shi, sai kaga zukatan sun samu wata natsuwa, sun samu wani irin yanayi wanda ba su saba ji ba. Addu'a nawa ce Allah ya karɓa wa bayinsa a daidai ɗakin Ka'aba? Buƙatu nawa ne Allah ya biya wa bayinsa da suka roƙe shi ya biya masu wa'innan buƙatoci a ɗakin Ka'aba? Zukata nawa ne suka riƙa fashewa da kuka saboda shauƙi, saboda shiga wani irin yanayi a lokacin da suke ɗakin Ka'aba? Mutane nawa ne suke iya sadaukar da abubuwa masu ƙima domin su samu ziyara zuwa ga wannan ɗaki na Ka'aba? Ɗakin Ka'aba wani wuri ne na ibada wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya karrama, ya zaɓa, ya fifita akan mafi yawan wajaje. A tarihi an samu cewa an taɓa samun lokacin da ɗakin Ka'aba ya rushe, ko kuma wasu mutane da ake cewa Amalika suka rushe shi. Sannan ya taɓa kuma rushewa, ko bayan wannan ya faru sai kuma ƙabilar Jurhum, wanda suna cikin ƙabilun Larabawa, suka jaddada ɗakin, wato ginin ɗakin, suka yi reforming na ginin. Larabawa da ma suna girmama ɗakin Ka'aba tun kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, har ma sukan yi wa ɗakin riga su masa sutura, kamar yadda Ummuna Aisha take faɗa a cikin hadithin da Imam Bukhari ya fitar, cewa sun kasance suna yin azumin Ashura kafin a wajabta azumin Ramadana, wanda ranar Ashura rana ce da ake yi wa ɗakin Ka'aba kisuwa. Sannan kuma malamai masu tarihi sun ambata cewa dab da lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kai shekara 30 zuwa da 5, an sake gina ɗakin Ka'aba bayan an rusa shi. A wannan lokaci ya kasance ɗaki ne da yake buɗe, babu rufin, wato ba rufi a samansa. Sai aka samu wani lalatacce cikin ɓarayi ya shiga ya sace abin da ake tattarawa a cikin ɗakin saboda iya sata. Ya tsallaka ya shiga cikin ɗakin Ka'aba ya kwashe abubuwan da ake tattarawa. Da haka sai Larabawa suka zauna suka yi mitin cewa lallai akwai buƙatar a canza wa ɗakin gini, wato a sake gina shi, saboda ya ɓaɓɓalle wasu wajaje har ana iya samun wasu fitsararru su shiga sisata. Ƙarshe suka yi alkawali a tsakaninsu cewa duk wanda zai ba da gudunmuwa ba a buƙatar taro ko sisi, in dai mutum ya san ba ya samu wannan abun ta hanyar halal ba. Sannan kuma ba a buƙatar wasu kuɗi da aka samu ta hanyar karuwanci ko zalunci ko ha'inci ko kaza ko kaza. Ana buƙatar gudunmuwa ne daga hanyar da take an samu dukiyar ta hanyar halal. Amma a ina gizo ke saƙa, an yi wannan mitin an samu matsaya, amma an rasa wa zai iya zuwa ya taɓa ɗakin Ka'aba, domin kowa yana jin tsoron ya ce zai rusa ko zai ɓalla wani sashe na ɗakin Ka'aba, irin abin da ya faru da Abraha ya faru da shi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da labari, alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil, har zuwa ƙarshen sura, kamar yadda mun san kissa. Ƙarshe aka samu wani mai ƙarfin hali, bayan kwanaki ya ɗauki wato ya ɗauki gatari ya je ya fara saran ɗakin Ka'aba, ya rushe wani ɓangare. Larabawa suka ce to ku tsaya ku ga abin bala'i, wato fitina da bala'i da za ta sauka kan wane. Aka ga kwana ɗaya ba abin da ya same shi, kwana biyu ba abin da ya same shi. Sai suka ce to yanzu kan mu ma mun samu lasisi, domin da na gaba ake auna me zurfin ruwa. Wannan ya nuna kasancewar muna da kyakkyawar manufa, shi yasa Allah ta'ala bai yi mishi komai ba. Ƙarshe aka zo aka rusa ɗakin, aka sake gina sa, har aka kai lokacin da za a ɗauki dutse a saka, inda aka samu saɓani wanda mun san abin da ya faru a tarihi.
Har suka sa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zama shine mai hukunci. Abin da ya faru ya faru. Ya ku al'ummar musulmi, duka wa'innan bayanai na ayoyin Alkur'ani da hadisai da nassoshi da muka karanta bai wuce 1 saman 100 na abin da ke akwai na ayoyin Ƙur'ani da hadisai da maganganun sahabbai da tabi'ai da istinbatat da magabata suka yi akan matsayi da daraja dangane da wato wannan wuri na ibada, wato ɗakin Ka'aba. A gurguje, daga cikin abin da ke nuna mana girman wannan ɗaki wanda ya dace kowa a matsayin shi na musulmi ya sani kuma ya riƙa jin abun a cikin zuciyarsa, sannan.